الحديث 46، حديثي na 46، عن أبي بردة عن أبيه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه. An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ba'athahu ila al-Yaman, annabi ya aika shi zuwa ƙasar Yaman. Fasa'alahu anil ashribati tusna'u biha, sai aka tambaye sai ya tambaye shi dangane da wani dangin abin sha, waɗansu al'amurra na kayan sha da ake yi a can Yaman. Fakala wa ma hiya, sai ya ce menene abin da kake tambaya din akai? Kala, sai ya ce da shi albit'u wal mizru. Akwai wani abu ana kiransa albit'u, akwai wani abu kuma ana kiransa almizru. Faqila li Abi Burda, sai aka tambaye Abi Burda da ya kawo wannan hadisin, aka ce da shi mal bit'u, menene Larabawa ke kira albit'u? Kala nabizul asali, sai ce wani tsimi ne da ake yin shi da zuma. Wal mizru, abin da ake nufi kuma al mizru nabizu sha'iri, wani tsimi ne da ake yin shi da wato ainihin sha'ir. Sha'ir wani abu ne mai kama da alkama ko kuma dawa. To aka tambayi annabi menene matsayin tsimi da ake yi na zuma, menene matsayin tsumi da ake yi wato ainihin na dawa ko kuma kace na alkama. Faqala, sai annabi ce kullu muskirin haram, duk abu mai sa maye haramun ne. Ba sai ya ce musu albitu haramun ba ne, ya rage na ku ba mu labari, shin albitu da almizru suna sa maye? Sun zama haram. Ba sa sa maye, shikenan. Duk wani dangin kayan sha da zai sa maye sai haram. Kullu muskirin haram, dukkan wani abu mai sa maye ya ce wannan abin wato ainihin ya riga ya zama haram. To sai malamai suka ce abin da ke sa maye kashi biyu ne. Akwai abin da ke sa maye kuma ya sa ka ji wani wato walwala da jin daɗi. Ga ya sa maye, ga ya sa walwala da jin daɗi, wani farin ciki na ba gaira ba dalili. To wannan giya kenan, wannan ittifakan haramun ne. Eh, har wane ne yake cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan, ya ce idan mun sha kawai sai mu ji mun zama sarakuna. Hassan bin Sabit ne duka zama, idan mun sha ta kawai sai mu ji mun zama sarakuna, ba magana. Ga kuma yadda Amr bin Kulsum yake cewa ala hubbi bi sahaniki fasbahina wala tubqi khumur al andarina mushasha'atan ka anna al khussa fiha idza mal ma'u khalataha sakhina tajuru bi dhullubanati an hawahu idza ma zaqaha hatta yalina tara al-lahiz ash-shahiha idza umirrat alayhi bimalihi fiha muhina. Yake cewa wato ainihin tafi ki shayar, wai ta tashi ta bashi giyar safe, wala tubqi khumur al-andarina, kar ki rage ko kofi ɗaya daga cikin giyan nan da aka yi odar ta daga wani gari da ake kira Andarina a ƙasar Sham. Musha'asha'atan, ki kawo ta tsararo ba ta yi kauri da yawa ba, ka annal khusfa fiha, kamar dai an sanya za'afaran a cikin launin ta ya kada. Sai ce wai zamal ma'u khalata, in suka shawo sai su ta kyauta, sai su ta kyauta. Tajuru bi lubanata hawahu, in wani bakin ciki ya dame ka wai ka sha sai ta muntar da kai bakin ciki. To kaga yan giya tun na lokacin jahiliya dama dai usulubin su iri ɗaya ne, maganar su iri ɗaya, maganar bugaggu dai bugaggu ne, ko a da can ko a yau. To sai suka ce duk dangin kayan mayen da ke sa maye tare da wata walwala to wannan haramun ne. Amma akwai abin da zai sa ka maye ba walwala, suka ce bai zama haramun ba. Ya gusar maka da hankali amma ba wata walwala, bai zama haramun ba. Idan za a yi wa mutum aiki a asibiti, likitoci ba suna tsirka mishi allura ba da zai ji bai san inda yake ba, da hankali. To a lokacin yana da hankali? Yadda dan giya bai san inda yake ciki ba, shi ma bai san inda yake ciki ba. Amma bambancin sa, dan giya gwangwajewa yake, shi ko wannan a'a kawai hankalinsa ne ya tafi, bai san, baya cikin jin daɗi, baya cikin jin wahala. To wannan ya haramta, za a ba shi layi ɗaya da giya? Shi ne amfanin bambancewa ɗin. Kar wani wata rana ya ce maka duk abin da ke sa maye haramun ne ya zama giya, ka ce eh, duk abin da ke sa maye haramun ne, sai ka kwaba. Kenan duk wanda za wa yake a asibiti kar abin nan ɗin shi. Duk da cewa akwai magabatan da suka ce duk abin da ke sa maye ɗin ko da ya sa walwala ko bai sa walwala ba, kamar irin wannan ɗin, suka ce shi ma haramun ne. Waɗansu suna da wannan fatawar daga cikin manyan malamai da suka gabata cikin tabi'ai ko tabi'ai tabi'ai ko cikin sahabbai, ko da suke da irin wannan fatawar. Ko wani bawan Allah Rauni ya kama shi a kafa, aka buƙaci sai an yanke kafar, sai aka ce amma fa sai an baka kaza ka sha wanda gaba ɗaya zai ɗauke maka hankali sannan a yanke. Yace a a, duk abin da zai ɗauke min hankali ya raba ni tunani da Ubangiji na minti 2 ko 3 ban yarda da shi ba, ko bar kafar a haka, sai dai kar a yanke, ko a yanke ta a haka ko kuma a bar ta a haka. To amma dai gaskiyar al'amari shine duk abin da zai sa maye ɗin nan, wato na tilas ba na jin daɗi ba, ya ɗauke maka da hankali saboda shi magani ne, to wannan malamai da dama sun yi rangwame kan cewa ba giya ba ne ba. Waɗanda suka haramta shi galibi suna cewa ba ma so mu buɗe ƙofa, in muka ce wannan ya halatta wata rana aka rasa wancan ɗin kawai sai mutum ya sa a kawo masa barasa ya sha. To shi yasa suke haramtawa. Amma dai ku gane dai wannan maganganun malamai akai.